مجال تحكيم العادة. أولا، تحديد ما ليس له ضابط في الشرع أو اللغة.
Ta inda ake yin aiki da al'ada na farko shine idan wani abu ya zo a luga ba mu gane ma'anarsa ba, to sai a koma al'ada, sai a ga urfi menene ma'anarsa.
فيتقيد ما أطلقه الشرع بالعرف.
Yawwa, sai zama abin da shari'a ta bar shi a sake, to sai a yi kaidinsa da gwargwadon yadda al'adar ku take.
ثانيا، ومن مجالاتها تحديد المصالح المرسلة.
Kamar yanzu da Allah ya ce fa in khiftum alla ta'dilu fa wahida, idan ba za ku iya adalci ba sai ku aure ɗaya. Wannan adalcin bisa urfi ne za mu kayyade shi. Ya za a ce wane mai adalci? Yanzu irin adalcin da ake a nan dole shine irin adalcin da za a ƙasashen Larabawa. Mu yanzu a nan mutum zai iya auren matansa ɗaya, biyu, uku, huɗu, kuma duka ya ajiye su a gida guda. Ana haka ko ba haka? Amma su a al'adarsu a can ba ma zai ajiye su a unguwa ɗaya ba ma, sai da wannan tana nan, wannan tana can, kuma ya zama kafin ta je akwai nisa saboda kar wata rana ta je. In ba haka ba za ka zo ka samu ka ga an yi ba daidai ba. Kaga urfi ne. Kuna fahimta? Yawwa. So idan an ce adalci, menene adalci? Sai a ce urfi, sai kayyade menene. Don haka shine ma'anan taqyidul mutlaq. Na'am.
ثانيا، ومن مجالاتها تحديد المصالح المرسلة، فالعرف يدل المجتهد على مواضع حاجة الناس ومصلحتهم، فإذا احتاج لدليل المصلحة المرسلة يكون العرف معينا له في استعماله. أقسام العادة. أولا،
Na'am. Al'adu waɗanda shari'a take itibarinsu. Na farko,
من حيث الموضوع. أولا، عادة لفظية، وهي عادة الناس في استعمال الألفاظ في معان معينة يغلب قصدهم لها بحيث تتبادر للذهن عند الإطلاق.
Yawwa, kaga duk abin da shari'a take amfani da shi a nan shine a al'adar ku idan an ce kaza me ake nufi. Al'ada lugawiya kenan. Wannan shi ma ana amfani da shi. Kowa ya sani ana faɗa a ƙwaƙwalwarka ma'anar za ta je ba kalmar ba. Ya sha ruwa, ya sha wahala, ya sha ƙwallo, ya sha mene, ya sha rana, ya sha sanyi, duk sha ne ai. Amma ƙwaƙwalwarka za ta tuna yadda ake shan ruwa a gora ne? Ba ta tuno wannan, sai ka tuno wancan ɗin. To ada ce ta sa ake amfani da shi wannan, sai ka kai shi can ɗin. Don haka idan wani abu na shari'a ya zo, to da irin yadda kuke fassara shi a luga da shi ne za a yi amfani. Na'am.
مثل إطلاق لفظ الولد على الذكر مع أنه يشمل الأنثى لغة.
Yawwa. Yawwa.
ثانيا، عادة عملية، وهي عادة الناس في الأفعال كاعتيادهم ألبسة معينة
Mu'ayyana. Yawwa, kamar sa tufafi.
معينة،
Ai ɗazu na ba da misali da ustazun nan. Yawwa, so idan ka je wuri sai ka yi amfani da irin tufafin mutanen garin. Na ba da labari akan lokacin ina Madina na tafi karatu, sai na ɗebi manya-manyan kaya na tafi da su. Da yake ina da sha'awar sa babbar riga. Kawai ina da wani aboki ɗan China, ina sa babbar riga sai zai shiga ciki sai rufe kansa yana tarawa. Ya dinga tsokana sai na daina sawa. Sai ya ce Mansur ya sa hema. Kun san hema? Irin tanti ɗin nan. Sai ya ce ka ɗauko lema ka sa a kanka, ai sai mu shiga. Shi bai saba gani irin ya ba ka sa riga daidai da kai guda ɗaya ta cikin bata ishe ka ba, sai ka ɗora wani mai amfanin ta. Kaga al'ada ce, ni na gani na kure a daka. To wani kuma in ka sa irin wannan hular, shi kuma ya zo sai yana ce haba ga irin ƙananan hula irin wannan da ake sawa ɗin ne, ci sai haka sai ce wannan katako ne, haza khashab. To kaga al'adar mu yanzu abinda zai zama kure a daka a wurinka, ka zo ka sa ka ce a wurin ci irin su shi ma ku ne kure a daka. Yawwa.
Na taɓa zan yi limanci a wani masallaci a Malaysia, an ce zan ja limancin sallar Juma'a, na je na sako babban riga, ina zuwa suka zo suka tsaye suka ce dan Allah kar kawo mun bari da wannan kayan. Ka je ka zanzare ka kawo wane ne ka ɗora, sai ka kawo yar hula ka sa. Amma ka zo ka kawo irin wannan ka zo ka sa, ai mutane za su ce masallacin mu mai da shi abin nan, saboda ba su saba gani ba. Shine al'ada din a aikin mutane, ka yi musu daidai abin da za su gane. Na.
أو أكلا معينا أو تعطيل العمل في يوم معين من الأسبوع.
Yanzu kaga su yanzu a al'ada su, in kana so ka fito a ustazu sosai, gafarta malam, yanda kake ɗin nan shine ka daura zane sai ka fito. Duk yanda kake nan baka daura zane ba, wallahi baka cika ba. Yawwa, su haka suke. Kaga su a can mata su sa wando, maza su sa zane. Amma ga mace ta fito da zani a wannan kuma ai bai yi ba, yayi bambara kwai. To shine ada ta aiki kenan. Na'am.
نعم. وله دور في المعاملات.
Na'am.
مثل لزوم حمل البائع للمبيعات الثقيلة وتوصيلها.
Idan a al'adar ku a wajen sayar da kaza, wa zai ɗauka? Idan ka je ka sai kaya a kasuwa, ka je kai shopping, inda ka je ka saya su za su ɗauko maka ko kai za ka ɗauko kayanka? To wannan da shi ake la'akari. Idan aka je gabanka ana rigima akan na je na sai kayan ɗaki, kin je kin sai kayan ɗaki, to idan aka sai irin wannan su katifa su wane ne, shin ke za ki nemo mota za ta ɗauka ko su za su ɗauko miki? Al'adar. Idan ka je ka sai block, shin kai za ka ɗauko block ɗin ko mai sai da block ne zai kawo block ɗin? Irin wannan sai a yi la'akari da al'adarsu a wannan yaya ake.